رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda a cikin ikonsa da yardarsa ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci a daidai maricen wannan wuni na ranar Larba, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalamu. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, domin jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, tare da raya waɗannan kwanaki masu albarka a cikin musulunci na watan azumi Ramadan. Muna cikin Suratul Hadidi, kuma muna addu'a muna roƙon Allah ya ɗora mu akan dacewa. Ayoyi da muka karanta sun bayyana muna irin hasarar da za ta tabbata ga mayaudara munafukan Allah, domin ƙarshen al'amarinsu za su waye gari cikin duhu, za su waye gari suna neman haske daga wajen mummunan bayin Allah, amma sai a ce su juya su koma baya cikin duhun da suke ciki sanadin aikin da sun kai na yaudara a minahici. To duka waɗannan an karantar da mu don a nuna mana mu zan mummunai masu imani da aiki na gari, domin ranar alkiyama mu tashi cikin mummunai masu haske.
Allah ya wadata mu da yin haka nan. Abu na biyu, an muna gargaɗi da tsoratarwa mu guji munafuci da siffofin munafukai, domin kada mu wayi gari cikin duhu ranar alkiyama, mu wayi gari cikin azaba mafi muni. Allah ya kuɓutar da mu. To daga nan ne Ubangiji ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa fal yawma la yu'khazu minkum fidyatun. Bayan an kore munafukai daga hasken Allah da ya ba mummunai, suna cikin walakanci da hukuncin azabar Allah zuwa gare su. To sai a ce da su fal yawma, to yau, ma'ana wannan lokaci na ranar alkiyama, la yu'akhadhu minkum fidyatun, ba a karɓar wata fansa daga gare ku. Ba wani abu da za a nema a wajenku wanda in kun bayar ku fita daga cikin walakanci da ƙasƙanci na azabar Allah akan laihin minahici. Ashe wannan ya nuna duk wanda ya tahima Allah da kyawawan ayyuka da biyayya ga dokokin Allah da yin aikin imani da imani, to su ne Allah zai wa ni'imomi iri-iri ya raka su ya sa a sa su gidan aljanna. Amma waɗanda suka je ma Allah da minahici da sauran miyagun halaye na saba ma Allah daga bauta mishi, to za su waye gari cikin azabobin Allah da walakanci da ƙasƙanci mai yawa. To sai a nuna musu ko da za su iya ba da wani abu a matsayin fansa don a raba su da walakancin da sun ka samu kansu ciki, Allah ya ce to ba a buƙatar wani abu gare su. Ashe nan ne lahira aka ba da wani abu a amshi wani abu, nan ne duniya aka taimakawa a yi belin wani, nan ne duniya aka taimakawa a ceci wani. Amma ranar lahira in an koma ga Allah, kowa Allah ya gama hukunci, akwai wanda ya isa ya hana Allah aiki? To don haka mu gyara halayenmu don mu samu ayyukan musu zama na kirki a gobe alkiyama. Allah ka wadata mu da wannan. To shine Allah ya ce farkon aya, fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, to yau rana ta alkiyama ba a karɓar wata fansa daga wajenku, wala min alladhina kafaru, kuma haka nan ba a karɓar wata fansa daga waɗanda suka kafirta, kafiran bayi kenan. Ma'awakumun naru, Allah ya ce makomakku ita ce wuta, da ku kafirai da ku munafukai duk wuta za a sa ku. Ashe kaga waɗanda Allah yake nuhi da aljanna su ne mummunan bayi. Ya Allah ka zuba mana imani ka wadata mu da cikawa da shi. Bayan wannan sai Ubangiji ta'ala ya ce hiya maulakun, ita wannan wuta da za ta zama koma gare ku ita ce majibinciya masoyiya wadda za ku zauna cikinta. Wa bi'sal masir, makoma irin wannan tir da ita duk wanda ya gama zaman rayuwarsa ta duniya, mutuwa ta same shi ya mutu ya zauna kabari, daga kabari ya je barzahu ya yi zaman barzahu, ranar ta da bayi alkiyama ta zo an ka tayar, an ka haɗu gaban Allah, an ka gama hisabi da sakamako, an ka ce wurin zama ne wuta. Duk halittun Allah ba wanda ya yi mummunan makoma irin wanda ƙarshe ne zan wurin zama ne wuta. Shi ya ku al'ummar musulmi, akwai mai ƙaunar ya waye gari ƙarshen al'amarin zama ne gidan wuta? To mu yi imani da Allah, imani mai nagarta, mu siffatu da siffofin mummunai, mu zamo masu ibada da ɗa'a da biyayya ga Allah da dokokin Allah. Yin haka kuma falala ce daga wurin Allah, yana ba da ita ga waɗanda ya so daga cikin bayansa. Ya Allah ka ba mu. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
To wa min al-imani, kuma yana daga imani, Wato ba da gaskiya da amincewa da hukumce-hukumcen musulunci gaba ɗaya. Al'inƙiyadul baɗini, jawuwa da miƙa wuya zuwa ga Allah da dokokin Allah a ɓoye cikin zuciya. Irin wannan wa huwa al-ikhlasu, shi ake ce mai ikhlasi, tsarkakewar ibada da ɗa'a da kowane irin aiki na bauta ga Allah a cikin musulunci, a nuhi Allah shi kaɗai ba tare da gwada mu kowa ba. Wannan shine ikhlasi, shi ake kira imani na ɓoye. Ai ikhlasul amal shine tsetsefewa da tsarkakewa aiki. Faka annahu ba'da zikril munafiqin, cikin ayoyi masu zuwa za mu ga cewa Ubangiji ta'ala bayan ya ambata munafukai da halayensu da makomarsu wa aqibati amrihim da ƙarshen al'amarinsu yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Faƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce, alam ya'ani lil ladina amanu, shin yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah, mummunan bayi waɗanda sun ka ba da gaskiya billahi da Allah wa rasulihi da manzonsa, an ta kasha qulubuhum, zukatansu su karaya, su zama su jin tsoron Allah, su sami natsuwa da kwanciyar hankali, su watsar da kowa, su dogara gawa, su nemi biyan bukatarwa, su nemi jin kanwa. Allah yana mamaki, shin lokaci bai yi ba ga bayan Allah masu imani mummunai a waye gari zukatansu gaba ɗai sun mai da komi sun natsu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun hita batun dogara ga kowa, domin ba wani wanda ka iya wa wani wani abu saiwa. Duk abin da ka gani gare ka babu wanda ya baka su saiwa, kuma duk abin da ka rasa ba wanda ya isa ya kwato ya kawo ma in ba da izinin Ubangiji ba. To ba mai gane haka, zuciya ta ta wadata da haka, sai bayin Allah masu imani masu ikhlasi. Allahumma ja'alna minhu. Shi yasa an ka ce ba a yarda da mu yi ibada ba, ba a umurce mu da ibada ba, sai da an ka ce mu samu ikhlasi. Domin in baka da ikhlasi duk bautar da ribidi ɗai ne ka kai na addini in dai ba ikhlasi. Duk abin da mutum ya yi na gina rairai tsakiyar gulbi, Allah ya lema ruwa, an ka ce ga tekunan, gobe an ta ana ganin gina. To haka addini shi ke ga wanda bai da ikhlasi. Sai dai ya yi ta rakaɗi, ya yi ta sallah, ya yi ta azumi, ya yi ta hajji, ya yi ta umra, ya yi ta aure, ya yi ta zikiri, ya yi ta komi, amma ba ikhlasi, aikin banza. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ikhlasi babba ne a cikin musulunci. Kowa ya yi ƙoƙari ya zama ikhlasi. Ka kakkaɓe zuciyarka daga kowa da komi duniyar ga, ba ka dibin kowa, ba ka nuhin kowa da ibadarka da addinin ka saiwa. To wannan shi a ikhlasi. Shi yasa Allah can wani wuri cewa ma umiru
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, ba a umurce su ba su bayin Allah gaba ɗayansu, mutane da aljannu, illa liya'budullaha, sai dan su bauta ma Allah, liyuwahhiduhu wa yufriduhu bil ibadati wahdahu la sharika lahu, su kadaita shi, su tabbatar da shi ɗai ne da ibadodi da za su yi a cikin musulunci gare shi. Bayan wannan, mukhlisin, su zama masu ikhlasi, masu tsabtace ibadodi ga Allah shi kadai. Lahuddin, suna tabbatar da addini ga Allah shi kadai. Hunafa, suna masu karkacewa daga kowace irin hanya da ta saba ma hanyar Allah ta tauhidi. Sannan bayan wannan sai Allah ya ce su tsaye da sallah, su ba da zakka, wa zalika dinul qayyima. Irin wannan tsari da irin wannan manhaji Shi a addinin Allah tsayayye ingantacce na gaskiya. Don haka ya ku bayan Allah al'ummar musulmi, mu tabbatar da muna da ikhlasi, mu tabbatar da tauhidi cikin ibadodinmu, mu tabbatar da mutaba'a shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa. Sannan mu tsaye da sallah, mu ba da zakka, mu tabbatar da sauran ayyukan ibada. Don haka Allah yana jawo hankulan mutane da wannan magana, alam ya ani, shin wai lokaci ma bai yi ba? Lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, mummunai waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah da dokokin Allah. Lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani suka amince billahi da Allah wa rasulihi da manzonsa, an takasha a qulubuhum, zukatansu su karaya su ji tsoro da samun natsuwa li zikirillahi, ga ambaton Allah, ga bautar Allah, ga da'a ga Allah, ga yin ayyukan addini don Allah. Kalimatu zikiri laha iddatun min al-ma'ani. Kalmar zikiri tana da ma'anoni da yawa cikin Alkur'ani da sunna. Sallah zikiri ce, Alkur'ani zikiri ne, wa'azi zikiri ne, tafsiri zikiri ne, karatu don gane addinin Allah zikiri ne, salatun nabiyyi zikiri ne. Mutum ya natsu yana dibin yanzu yanzu Allah na iya kashe shi, ya yi ta tunanin ya mutuwa za ta zo mai, zikiri ne. Mutum ya rinka kuka yana tunanin yaya Allah zai tsallakar da shi azaba gobe alkiyama, zikiri ne. Imani zikiri ne, musulunci zikiri ne, sallah zikiri ce, zakka zikiri ne, hajji zikiri ne, umra zikiri ne, da shi kan shi zikiri na azkaru. Allah ta'ala nan ya ce li zikirillahi, ga ambaton Allah. Duk ayyukan addini gaba ɗaya duk tuna Allah ne, ambaton Allah ne. Fayubadiru ila amali ta'ati bil qawli, su yi gaugawa zuwa ga aikata ayyukan da'o'i da zance, shine tilawatul qur'ani, salatun nabi, al-istighfaru, al-azkaru sunniya ko al-azkaru sunna. Duk wani abu wanda zaka faɗi, in ka faɗi Allah ya baka lada, duk zikiri ne. Babu wani zikirin Allah mai girma a cikin musulunci kamar karatun alkur'ani. Allah ya ce wala zikirullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ambaton Allah, tunanin Allah, zikirin Allah shine mafi girma. Allah ya san duk abin da kuke aikatawa. Don haka ya ku al'ummar musulmi, mu zamo masu zikiri a wajen Allah, mu zama masu zikiri ga ayyukan Allah, mu zama masu zikiri ga ibadodin Allah, mu yi wa da sunna ta karantas. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma nazala min alhaqi, da abinda ya sauka daga gaskiya ko na gaskiya, ai alqur'anu shine alqur'ani. Fa ya'malu bima fihi, sai su rinka yin aiki da abinda a cikin sa. Wala yakunu kalladhina utul kitaba, kada su kasance su mummune masu zikirin Allah kamar waɗanda aka baiwa littafai min qabli, tun gabanin wannan al'umma tamu, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su wane ne al'ummomin da na gabace mu? Humul yahudu wan nasara, su ne al'ummar Yahudawa da nasara, mutanen manzon Allah Musa da mutanen manzon Allah Isa. Fatala alaihimul amadu, sai zamani yayi musu tsawo, ai azzamanu bainahum, zamani da lokaci ya kasance tsakaninsu, wa baina anbiya'ihim, da tsakaninsu da annabawansu. Faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, suka sandare daga bautar Allah, daga ikhlasi, daga takawa da biyayya ga dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lam talinu li zikrillah, zukatansu ba su karaya ba ga zikirin Allah ba. Wa kathirun minhum fasiqun, Allah ya ce da yawa daga cikinsu sanadiyya haka sun kasance fasikai masu fita daga wa Allah da'a zuwa ga ayyukan sabo. Ashe babban abin da yake kawo ayyukan sabo da yawa barkatai tsakanin al'umma ta musulmi, rashin zikirin Allah, rashin ambaton Allah, rashin tsoron Allah.
Ya Allah, ka wadata mu da ambatonka kamar wadda ka yi umarni. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yawaita zikirin Allah, musamman cikin waɗannan kwanaki na azumi. Babban ambaton Allah shine karatun Alƙur'ani. Duk wanda ya zama abuci Alƙur'ani, yana karantawa, yana har da cewa, yana ɗabbaƙawa, to yana cikin waɗanda suka yi kowa daraja inda Allah cikin wannan al'umma. Imtisalan li hadithi Abi Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu annahu qala anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: khairukum afdalukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Daga Abu Huraira Abdurrahman, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lalle ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, khairukum, wanda duk ya fi ku alkhairi, khairukum, mafificinku a wurin Allah, khairukum, zaɓaɓɓe a wurin Allah daga cikin duk al'umman manzon Allah gaba ɗayanmu, wane ne shi? Man ta'allama alqur'ana, wanda ya nemi ilimin alqur'ani, ya wahala wurin bidan karatu, baya wurin wannan malami wannan makaranta, baya wurin wannan malami wajen neman ilimin alqur'ani, iya rubuta shi, iya hardace shi, iya karanta shi, wannan gari, wannan gari, wannan jiha, wannan jiha, wannan kwaleji, wannan university, har Allah ya bashi ilimin alqur'ani. Bayan ya samu, ya sani, ya gane, ya fahimta, wa allama, kuma ya ilmantar da al'umma abin da Allah ya sanar da shi ne alqur'ani. To duk al'umman manzon Allah gaba ɗayan mu, mai wannan aiki ya yi kowane mu daraja a wurin wa? A wurin Allah. Ashe in kana son girma, kana son matsayi da daraja a wurin Allah, ka yi mi? Ka nemi ilimin alkur'ani, bayan ka samu ka ilmantar da mutane. Ya Allah, ka wadata mu da wannan baiwa, ka samu cikin masu yin haka. To don haka jama'a, a yi ta zikirin Allah da alkur'ani. Sannan akwai azkaru sunna, nau'o'in zikiri na sunna. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin wani hadisi nasa, kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Don a nuna mana muhimmancin zikiri ga harshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kalimatani, akwai waɗansu kalmomi guda biyu, habibatani ila Rahman, mafi soyuwa zuwa ga Allah mai rahama, mai jin kai da baiwa da kyauta, khafifatani ala lisan, masu sauƙin faɗi akan harshe, thaqilatani fil mizan, masu nauyin lada ne ƙwarai a cikin awon kayan bayi ranar alkiyama. Yaya waɗannan kalmomin suke? Manzon Allah ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Zikirin waɗanga kalmomi, wa bihamdihi, subhanallahi alazim, alkhairan da za mu samu gobe kiyama inda Allah mai nauyi ne, mai yawa ne. Allah ya ba mu ikon yi. Akwai su suna nan da yawa. Salatun nabi, salatin annabi. Don a nuna mana falalar salati, Allah ya ce mana shi da kai ne yana wa annabi salati. Mala'ikun Allah suna yi ma annabi salati. Sai ya ware bayi ne masu imani mummunai su kadai. Ya ce inna Allah wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allah wa mala'ikatahu, lalle ne Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna ta yin salati ga annabi. Ba yi sun kai sun ka bari ba, a'a, suna nan suna ta yi. Fi'ili mudari'i ne, fi'ili mai aiki, yusallun, suna ta yin salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani suka ba da gaskiya ga Allah da dokokin Allah, Allahumma ja'alna minhum, sallu alaihi, ku yi salati ga annabi.
Wa sallimu taslima, ku roƙa masa aminci, aminci mai yawa. Jama'a, Allah ya umurce mu da yi ma annabi salati ko bai umurta ba? To yi ma annabi salati zikirin Allah ne. Allah ya ba mu ikon yin salati. Kai wani wuri ma gaba ɗaya sai da Allah ya gangama mummunan wa ga al'umma gaba ɗaya, sai ya ce mu yi ta zikirin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وعشيا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani mummunai bayin Allah, uzkurullaha, ku yi zikirin Allah, ku yi ambaton Allah, zikiran kafira, ambaton Allah mai ɗimbin yawa. Kenan ku yi ta zikirin Allah babu adadi har ku mutu. Wasabbihuhu bukuratan wa ashiya, ku yi ma Allah tasbihi, subhanallah, subhanallah, ko subhanallahi wa bihamdihi, ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, da sauran riwayoyi na tasbihi da zikirin Allah iri-iri a cikin sunna. Ku yi taima Allah tasbihi sahiya da marici. Ashe kaga zikirin Allah ibada ce mai girma, mai daraja. Da wannan muna kira ga al'ummar musulmi, musamman cikin wannan yanayi da muke ciki na fitinu, na kashin bayin Allah, da zub da jinin bayin Allah, da garkuwa da bayin Allah, da tarwatsa al'umma, da hirgita al'umma, da tsadar rayuwa, farashin kayan masarufi sun yi sama. Mu zabura mu fuskanci Allah da imani da zikiri da ibadodi, mai ta addu'a da tawassuli. Allah ya ɗauke muna waɗanga bala'o'i daga ƙasarmu. Allah ya yaye muna waɗanga fitinu daga jiharmu. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da wadata mai ɗimbin yawa. Amma ko an ja hankulan bayi zuwa ga alkhairi, ba kowa ka fahimta ba sai masu imani. Ja'alana Allahu minhum. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa i'lamu.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce i'lamu, ku sani, ku gane, ku fahimta, ayyuhal mu'minun, ya ku mummunai masu imani, anna Allah yuhyi al-arda, lalle ne Allah yana raya ƙasa, ba'da mautiha, bayan mutuwarta. Menene mutuwar ƙasa? Bushewarta. Menene rayuwar ƙasa? Sharɓewarta da jiƙewarta da ni'imomin Allah na ruwa in Allah ya sauko mata da su. Don haka ƙasa busassa kamar matatta take. Ƙasa rayayya ita ce wadda Allah ya raya da ruwan sama da ni'ima iri-iri, sai tsirrai da shukoki da abintoci su bayyana a kanta, su zama ni'ima ga mutane, su zama ni'ima ga ƙwari, su zama ni'ima ga dabbobi. Ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ku sani lalle Allah yana raya ƙasa bayan mutuwarta, bin nabati, da tsirrai shine shukoki. Fakadhalika yaf'alu bi qulubikum, kamar yadda in ƙasa ta bushe Allah ya sauka mata da ruwa sai ta zama ta sharɓe, ta ni'imta, ganyaye su yi tsirrai mai kyau, shibkoki su hito su yi ganye mai kyau, al'umma su ji daɗi, dabbobi su ji daɗi. To haka ma Allah yake raya zukatan mummunai da zikirin Allah. Ai fa kadhalika yaf'alu bi qulubikum, haka nan Allah yake aikatawa ga zukatanku. Yarudduha ila al-khushu'i, yana mayar da zukatan bayi mummune zuwa ga tsoron Allah, bizikiri, da ambaton Allah, wa tilawati, da karatu na alqur'ani, wal amali bil qur'ani, da yin aiki da alqur'ani. Ya ku bayin Allah, al'ummar musulmi, ba wai mu yi ta zikirin Allah da alqur'ani ba muna karatu, ko mu yi ta karatu alqur'ani muna ta rera shi, ko mu yi ta haddace alqur'ani da tajwidinsa, ko a'a mu yi ta tafsirin alqur'ani muna bayyana muku kuna ta saurari, ba shine makasudi ba kawai. Ina ayyukan da muke yi da alqur'ani?
Yaya muke ɗabbaka dokokin da Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani? Yaya mun ka ji kunyar Allah da tsoron Allah, mun ka nisanta daga ayyukan da Allah ya ce muna mu bari ba su da kyau? To wannan nan aikin yake. Saboda ya tabbata a cikin sunna ingantatta, an tambayi ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha wa an sa'iri ummahatil mu'minina kullihinna, yadda Allah ta tabbata gare ta da sauran uwayen mummunai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, yaya ɗabi'un manzon Allah suke, yaya halayen manzon Allah suke? Nana Aisha, Allah yarda da ita, ce khuluquhul qur'anu, ɗabi'un manzon Allah, halayen manzon Allah alqur'ani. Ashe bayan karantawa, bayan rerawa, bayan fassarawa, bayan ja da har da cewa, to ɗabi'un musulmi, kowa an musulmi namiji ko mace, zan ɗabi'un mu gaba ɗai su zama wani alƙur'ani. Ma'ana duk abin da mun ka samu cikin alƙur'ani, Allah ya ce ku yi kaza, ya zan ɗabi'an muta muna ta yi, kuma don neman yadda Allah da ikhlasi ba dare ba. Duk wani abu da Allah ya hana, kai ku yi kaza, ku bar kaza, ya zan cikin ɗabi'unmu akwai barin abin nan da Allah ya ce mu bari cikin alƙur'ani. Wannan shine mun zama masu ɗabi'u na mi na alƙur'ani. To amma ka bincika halayenmu, musamman cikin kasuwa, ka rasa ganewa an musulmi a wurin farashi, wa arni a wurin farashi, ina kayan ahlus sunna suke, ina kayan ɗan bid'a suke, ina kayan kasuwancin malami, ina kayan kasuwancin jahili. Duk farashin gaba ɗaya uwarsu ɗai gare ku an kajiya. Allah ya sa su gyara halayensu. Wani ahlus suna geme ne kamar ya taɓo cibiya, amma in ya buga ma ƙwanƙwalatin farashi na bala'i, sai ka yi hushi ka ɗauki ba ɗan uwanka ne. Ana samu haka ko ba samu? To ina magana ɗabi'antuwa da Alƙur'ani? Kullum muna cika masallatai, muna ta juma'a, ana ta ce ya ku daidaita sahu, har yanzu sahu ya ƙi daidaituwa, musamman a cikin kasuwa wurin biɗar kaya. Kuma abin bakin ciki, duk ƴan uwanmu na musulmi, duk mahiyawa sunayen annabi gare su: Muhammadu, Ahmadu, Salisu, har da Tukur akwai cikinsu, amma ba na jange na ba. Allah ka shirya muna imaninmu, Allah ka sanya muna tausayi ga junanmu. Da wannan muna kira ga 'yan kasuwa don Allah su sassauta ma al'ummar musulmi albarkar watan ga Allah ya sa su gane. Ubangiji ta'ala ya ce kad bayyana lakumul ayati, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi daki daki, addallatu ala qudratina, masu kafa dalili da hujja akan ikon mu, bi hadha wa gairihi, da wannan da waninsa, la'allakum ta'qilun, don ku hankalta ku zama masu hankali. Shi yasa an ka bayyana muku waɗanga ayoyi. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya juya da jawabi zuwa ga masu ni'ima, har da ma waɗanda ba su da ni'ima. Gaba ɗayanmu aya mai zuwa ta kira mu mu yi sadaka. Kuma sadaka akwai ta kuɗi, akwai ta tuhahi, akwai ta abinci da hoye, akwai ta abinci ɗanye, har da magana wa wagga a waɗi magana akwai sadaka cikinta a musulunci. Kamar yadda za mu gani a cikin ayoyi masu zuwa, Ubangiji ta'ala ce innal musaddiqina
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Ya ku bayan Allah al'ummar musulmi, duk wanda Allah ya ba dama kowace iri ce ya yi sadaka, ya taimaki ‘yan uwa ne da ba su da zarafi, musamman wajen buɗe baki da wajen safur. Manzon Allah ya ce man afdara sa'iman, duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki, ya bashi wani abu ya buɗe baki, kana lahu ajaru, ya kasance yana da ladar wannan mai azumin, da kuma ladar da za a bashi kwatankwacin ta mai azumin, ba tare da an rage wani abu daga ladar wani daga cikinsu ba. Ma'ana ka dai ciyar da wani ya buɗe baki, Cikin kuɗinka, cikin dukiyarka, cikin abincinka, cikin abincinka. Mai azumin gaba ɗaya da ya buɗe baki a bashi tashi lada, a baka irin tashi. Amma saboda baƙin sheri, malam, mutane sun ƙi taimakon bayan Allah. Hatta kunun ga da an ka ɗora ba jakkai can da ya buwaya a cikin al'umma, sai tsegumi, sai an ce an ce. Riwaya da labari na ƙarya a cikin al'umma, ba a taɓa samun al'umma da ka yawo da ƙarya ba irin al'ummarmu ba. Kuma abin mamaki, za a ga dattijo shekara 70 sai ya ƙera ƙarya. Allah ka tsarkake mu daga ƙarya. Saboda haka kowa ya yi bace gumi, ya bar giba da annamimanci, suna ruguza lada azumi. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal adashu. Da yawa wani mai azumi cikin masu azumi musulmi ba yadda wata lada ko kalilan ce daga azuminsa sai yunwa da kishirwa, saboda ɗaya bai kiyaye ƙa'idojin azumi ba wurin baki. Ya ɓaci shugabanni, ya ɓaci mallamai, ya ɓaci masu kuɗi, ya ɓaci macata ‘yan uwa ne. Ya zama turki, a ɗaure doki, a ɗaure jaki, a ɗaure kare, a ɗaure akuya, komi ya taho ya iya. Ga azumi ku. Saboda neman tsaro ga azumin musulmi, annabin rahama cewa ya yi wa in ƙatalaka, idan wani ya zage ka kana azumi, ka karama, ka ce inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'imun. To ba ma wai wani ɓaci mutum ba, zamna ɗaya mutum za shi ta tsulala, ya ta ƙazuwa, ya ta ƙarya, ya ta giba, ya ta sharri, ya ɓata mutane. Kuma ga azumi yana yi, ko da aka shan ruwa shi zero ɗaya a gare. Akwai mai fata ya samu lada azumi haka? To mu guji ɓacin juna da ɓacin mutane, mu guji giba da ƙarya da annamimanci. Allah ya wadata mu da barin wannan hali. To shine Allah yana yabon masu sadaka, musamman cikin irin waɗannan lokuta masu daraja. Allah ya ce innal musaddiqina, lalle ne masu yin sadaka maza, wal musaddiqati, da masu yin sadaka mata. Fassara ta farko kenan. In muka koma ga lura da haruffan, innal musaddiqina, lalle ne sani masu gaskiya maza, wal musaddiqati, da masu gaskiya mata, wa aqradullaha qardan hasana, kuma suka ranta ma Allah rance mai kyau da abin da Allah ya wadata su da shi, suka zan mummunai masu gaskiya a cikin imani, suka zan musulmi masu gaskiya a cikin musulunci, suka zan masu gaskiya a cikin al'amuransu ga mu'amala tsakanin 'yan uwansu al'umma gaba ɗai, maza da mata. Bayan haka nan kuma suka ranta ma Allah warance kyakkyawa, ai tasaddaqu li wajhi Allah ta'ala, suka yi ta sadakoki don neman yarda Allah mai girma da ɗaukaka. Yudha'afu lahum, Allah ya ce za a lillinka musu, za a riɓinɓinya musu ladaddakin ciyarwar da sun kai, da gaskiyar da sun kai, da gasgantawar da sun kai. Walahum ajrun karim, Ubangiji ta Allah ce suna da sakamako na wata irin lada mai girma, mai daraja, mai karimci, ita ce shiga gidan aljanna ranar alkiyama. Allah ya wadata mu da haka. To mu zama masu gaskiya da gasganta, mu zama masu sadaka da ba da rance na kware zuwa ga Allah. Da wannan muna kira gare mu gaba ɗaya 'yan uwa musulmi, inda dino Allah ya baka, ka taimaka ma wani musulmi ƙwara guda ya buɗe baki da shi. In guda Allah ya baka, ka tsaga biyu ka ba ɗan uwanka rabi, ka sha rabi. Daɗa haka nan nama, haka nan soyi, haka nan firfesu, haka nan kunu, haka nan shayi, har da soɓo, da ruwan ga ƙasarin zamani, kunun aya. Ai duk ƙasari ne, dubara ɗaya ta. Allah ya kawo mu yanzu kayan tumaki su muka sha. Allah ya ba mu ni'ima, ya raba mu da shan ƙasari. Ashe kowa ya nuna, Allah ya samu gane. To ci gaba.
والذي له أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, waɗanda sun kai imani, ma'ana waɗanda abbayan Allah mummunai a musulunci na gaskiya, sun ba da gaskiya billahi da Allah wa rusulihi da manzannin Allah. Ula'ika humus siddiquna, irin waɗannan bayi na Allah mummunai da Allah da manzon Allah su ne ake kira siddiquna, masu gaskiya ta ƙarshe da adda laƙabin siddiquna. Ay almubalaguna fi tasdiqi, waɗanda suna kai matuƙa a cikin gaskantawa. Wa shuhada'u, da waɗanda suke da mutuwar shahada inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Alal mukazzibina, akan masu ƙaryatawa, min al'umami, daga cikin al'ummomi. Su bayan Allah mummunan ƙware da Allah da manzanninsa, siddiƙan bayi, shahidan bayi, lahum ajruhum wa nuruhum, suna da ladarsu da haskensu inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Wallazina kafaru, amma su ko waɗanda aka kafuran bayi da suka kafurta, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata da ayoyinmu, addallatu ala wahadaniyatina, ayoyinmu waɗanda suke nuna dalili da hujja akan cewa a kaɗaita mu da ibada. Akwai ayoyi da yawa da Allah ya gwadi a cikin sammai da ƙasai da mu kanmu don su zama jagora gare mu, mu ba da gaskiya, mu bauta mawa, mu yadda da addinin wa. Shine Allah yake bayyanawa a nan. Su kafirai sun bijire ma Allah, sun kuma ƙaryata ayoyin, sun zama cikin kafirci har sun koma ga Allah ba imani. To irin waɗannan bayi da adda haka, ula'ika ashabul jahim, irin waɗanga su ne mutanen da za a saka wutar jahim, baƙa wuta, wutar gawayi wadda abba ƙiƙirin ko ɗan ƙosai da ya yi janin saboda bilicin in ya shiga wuta baƙi ya komawa. Saboda haka ya ku ‘yan uwa musulmi, in mutum na so ya tsira da janjanai, to ya yi imani, ya yi gasgantawa, ya yi ranta ma Allah rance don ya samu lada wurin Allah shi aljanna. Allah ka wadata mu da ni'imar ka aljanna. To sai mun zama mummunan gaskiya, sai mun zama masu gaskiya, mun gasganta, mun yi aiki mai kyau. Wannan kuma rahama ce daga wurin wa yana bayar da ita ga wanda ya so. Allah ya bamu. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو
Mu dakata ne
وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
kan mu wasu rago mu wata. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Alhamdulillah, ana gwada min lokacin da aka ɗiban mana ya kammala, don haka nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Idan Allah ya kai mu gobe lafiya sai mu soma daga warkon wannan aya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai da muka yi Allah shi yahe muna ya gafarta muna. Yan uwa musulmi, muna ƙara kira mu jajirce, mu yawaita ibadodi da ɗa'o'i ga Allah cikin waɗanga manyan kwanaki na Ramadan. Ku duba ran da mun ka fara an ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, yau nawa ake? Cikin 10 an ɗebe biye, saura nawa? Kaga 10 ta farko tana masassarar ta hetta. Saboda haka wanda ya yi nasara cikin kwanan ga biyayya ya yi nasara, wanda bai ba ya yi mi gare ku an kaje. Allah ya ba mu dacewa.
Don haka muna kira ga al'umma a jajirce, a yi ta da'o'i da ibadodi da ayyukan alkhairi. Kada a manta a yi ta addu'o'i, Allah ya ba mu zama lahiya. Allah ya yi muna kisan kai ga banza da zubar da jini ga banza da ƙwaci kaya ga banza. Kuma duk wani tsanani da muke ciki, Allah ya tausaya muna, ya ɗauke muna. Akwai 'yan uwa musulmi da yawa marasa lahiya da aka yi min aiki, ana neman addu'o'i akan matsaloli daban-daban, musamman dangi da a wuraren masu garkuwa, ana garkuwa da su. Akwai daɗi jika ga marigayi Dr. Garba na Dama, tsohon gwamnan jihar Sokoto, har yanzu yana can hannun 'yan garkuwa da jama'a. Muna roƙon Allah ya kubuto da shi. Akwai sauran bayan Allah da yawa waɗanda raununnuka na sama ga irin wannan haɗuwa da aka yi da 'yan bindiga. Daga ciki akwai shugabanmu mai girma, tsohon kwamishinan addini kuma tsohon mataimakin gwamnan wannan jiha, Alhaji Ibrahim Wakala Muhammad Gusau, sarkin malaman Gusau. Muna addu'a Allah ya bashi lahiya. Akwai ɗaya daga cikin manyan masu wa'azinmu da ya daɗe ba da lahiya, Malam Mahi Abubakar Gusau, yana jinya, Allah ya bashi lahiya. Akwai Malam Abdulkadir Jilani Sabon Fegi, dattijo babban malami a wannan gari na Gusau, ba ya da lahiya, muna addu'a Allah ya warkar da shi. Akwai Malam Abubakar Ali Bakura, ba ya da lahiya, yana jinya a Sokoto, muna addu'a Allah ya bashi lahiya. Akwai Malama Fadimatu, uwar gidan Asheku Abubakar Aliyu Fari, ba ta da lahiya, muna roƙon addu'a Allah ya ba ta lahiya. Da sauran bayin Allah da yawa. Akwai Alhaji Mai Nasara Mai Gari Gusau, ba ya da lahiya, shi ma yana jinya, muna addu'a Allah ya ba shi lahiya. Akwai sauran marasa lahiya da yawa, maza da mata, asibitoci da ƙauyuka, gidaje, ko ina. Da mu da su jama'a duk bayan wa muke? Wa adda lahiya, wa ka ba da lahiya, wa ka warkarwa. Ya Allah, muna roƙonka ba su lahiya, ka warkar da su gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.